Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: المبحث الثاني أنواع الهجر، وهي ثلاثة. الأول الهجر ديانة، أي الهجر لحق الله تعالى، وهو من عمل أهل التقوى، عمل أهل التقوى في هجر السيئة وهجر فاعلها مبتدعا أو عاصيا.
وهو من
وهذا نوع من الهجر على قسمين. الأول هجر ترك، بمعنى هجر السيئات.
هجر ترك.
نعم، ترك بمعنى هجر السيئات، وهو وهجر قرناء السوء الذين تضره صحبتهم إلا لحاجة أو مصلحة راجحة. قال الله تعالى: والرجز فاهجر. وقال سبحانه: وهجرهم هجرا جميلا. وقال تعالى: وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره، وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين. وقال تعالى: وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم. وفي الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المهاجر من هاجر ما نهى الله عنه. الثاني هجر التعزير، وهذا من العقوبات الشرعية التعبدية التي يوقعها المسلم على الفاجر كالمبتدع على وجه التأديب في دائرة الضوابط الشرعية للهجر حتى يتوب المبتدع ويفيء. وهذا القسم هو الذي تدور عليه الأبحاث في هذه الرسالة المباركة. وهذا النوع بقسميه من أصول الاعتقاد، والأمر فيه أمر إيجاب في أصل الشرع، ومباحثه في كتب السنة والتوحيد والاعتقاد وغيرها. تنبيه في الكافر. قال الحافظ ابن حجر رحمه الله تعالى: قال الطبري: قصة كعب بن مالك أصل في هجران أهل المعاصي، وقد اشتكل كون هجران الفاسق أو المبتدع مشروعا، ولا يشرع هجران الكافر، وهو أشد جرحا منهما لكونهما من أهل التوحيد في الجملة.
نعم.
وأجاب ابن بطال بأن لله أحكاما فيها مصالح للعباد، وهو أعلم بشأنها وعليهم التسليم لأمره فيها، فجنح إلى أنه تعبد لا يقال، تعبد لا يقال معناه.
طيب.
نعم.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. المبحث الثاني أنواع الحجر. زام تاشي gaba ta biyu shine menene nau'ukan ƙauracewa 'yan bid'a. Ƙauracewa 'yan bid'a kala nawa ne?
نعم.
Wahiya salasatun. Ƙauracewa 'yan bid'a kala uku ne. Al'awwal, na farko, alhajiru diyanatan. Ƙauracewa 'yan bid'a saboda kare addini ko saboda kiyaye addini. Ai alhajiru li haƙƙin ta'ala.
نعم.
Ƙauracewa 'yan bid'a ba don komai ba saboda Allah. Wato za a ƙaurace musu saboda zama da su zai cutar da imaninka ya gurɓata addininka, saboda suna gaba, suna yaƙi, suna faɗa da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. To saboda wala'i da kake da shi ga Allah da manzansa da abin da Allah ya aiko manzon Allah da shi, sai ya sa ka ƙaurace musu. Yace wa huwa min amali ahli taqwa. Ƙauracewa ‘yan bida'a a irin wannan sura aiki ne na mutane masu tsoron Allah, fi hajiri sayyi'a, su ƙauracewa miyagun ayyukansu, wa hajiri fa'iliha, kuma su ƙauracewa mai aikata miyagun ayyuka. A ƙauracewa miyagun ayyuka, a ƙauracewa masu aikata miyagun ayyuka, mubtadi'an aw asiyan, ɗan bid'a ko mai saɓan Allah. Yace wa hadha an-naw'u min al-hajri ala qismaini. Al-hajru diyanatan ya kasu kaso biyu. Akwai hajiru tark, akwai hajiru ta'zir. Akwai ƙauracewa ta bari, ta barin aikata abu ko ta barin kusantar wani abu mai muni. Akwai kuma ƙauracewa ta ladabtarwa.
Yace hajru tark bi ma'ana hajri sayyi'at, ƙauracewa miyagun ayyuka waɗanda suka ci karo da shari'ar Allah na bid'a da saɓan Allah, wa hajri qurana isu allazina tadurruhu suhbatuhum illa li hajatin aw maslahatin rajiha.
Na'am.
Sannan ka ƙauracewa kuma masu aikata irin waɗannan ayyuka, miyagun ayyuka, ka ƙauracewa masu aikata su waɗanda zama da su zai cutar da kai ya gurɓata maka ɗabi'unka da addininka. Illa li hajatin, sai in buƙata ce ta kira zuwa ga haka, kama zama a motar haya. Motar haya ce ta haɗa ka da ɗan Tijjaniya, kaga baka da matsala. Nan ba za a ce ka yi saɓan Allah ba, a ce in ya hau motar haya ka sauka, amma da za ka saukan fa yafi. Au maslahatin
راجحة.
Ina ba da muna fahimta, ko maslaha rajiha, ko wani abu wanda maslaha ce mai rinjaye cikin addini, maslaha ce mai rinjaye, kama wani masallaci a unguwarku, mutanen unguwar su baka damar ka karantar, ya zama akwai 'yan Tijjaniya a masallacin, in baka karantarwa ko ka bar kujerar, to ɗan Tijjaniya ne zai zo ya zauna ya ce zai karantar da al'umma kafirci da shirka. To da haka dole ka tare wannan position ɗin, ga dai ɗan Tijjaniya amma ka zauna, saboda ka tare musu damar su samu damar karantar da kafircinsu da aƙidunsu. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce war rujiza fahjur. Allah ya ce war rujiza, miyagun ayyuka da masu aikata su, fahjur, ka nisance su. Wa qala ta'ala wahjurhum hajran jamila. Allah ya ce wahjurhum, Allah ya ce ka kaurace wa mushrikai da makiya Allah masu faɗa da addinin musulunci, ka ƙaurace musu hajiran jamilan, kyakkyawar ƙauracewa.
Na'am.
Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina. Allah ta'ala ya ce idan kaga mutanen da suke kutsawa cikin ayoyinmu,
Na'am.
idan kaga mutane masu wasa da ayoyin Allah suna ƙaryata wani sashi, suna wasa da wani sashi, suna wato runto a cikin ayoyin Allah, fa'arid anhum.
Na'am.
Allah ya ce to ka kau da kai, ka nisance su, hatta ya huɗu fi hadisin ghairi, sai ranar da suka daina wannan kutsawa da barna cikin ayoyin Allah, suka dawo suna wani abu ba wannan mummunan aiki ba. Wa in ma yunsiyannaka shaytanu, idan ka zauna da su sakamakon shaiɗan ya mantar da kai, fala taq'ud ba'da zikra, to bayan ka tuna kada ka kuskura ka ci gaba da zama da su, ma alqaumiz zalimina, tare da waɗannan mutane azzalimai masu wato kutsawa cikin ayoyin Allah.
Na'am. Na'am.
Allazina yakhuduna fi ayati llahum almubtadi'a. Su wane ne masu kutsawa cikin ayoyin Allah, suna wasa da ayoyin Allah, suna ƙaryata su? Su ne ‘yan bida'a. Wa ƙala ta'ala, Allah ta'ala ya ce, za ku ji jama'a, za ku ji tafsirin waɗannan ayoyi daga bakin manya-manyan malaman tafsiri kamar yadda malam zai kawo. Wa ƙala ta'ala, Allah ta'ala ya ce cikin suratul Nisa'i kenan, wa qad nazzala alaikum fil kitabi, haƙiƙa an riga an saukar muku a cikin littafi, an idza sami'tum ayatin lahi, cewa in dai kuka ji ayoyin Allah, yukfaru biha, ana kafirce musu, wa yustahza'u biha, ana yi musu izgilanci, fala taqudu ma'ahum, kada ku zauna a wannan inuwa da ake izgilanci ake kafircewa ayoyin Allah, hatta yakudu fi hadisin ghairihi, sai idan waɗannan mutane sun tuba, sun daina izgili da ayoyin Allah, sun daina kafircewa ayoyin Allah. Innakum idan misluhum, innakum, lallai ku, idan, idan kuka ci gaba da zama da su ba tare da sun tuba ba, misluhum, daidai kuke da su a zunubi. Zunubin da za a rubuta wa waɗannan mutane masu izgilanci ga ayoyin Allah, irinsa za a rubuta mu, saboda kun zauna inuwa ɗaya da su kawai. Malam ya ce wa fil hadisi anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala al muhajiru man hajara ma naha Allahu an. Yace a ingantaccen hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ai mai hijira shine wanda ya kauracewa abin da Allah ya hana shi.
Na biyu, hajiru ta'zir, ƙarƙashin hajiru diyanatan.
No.
Kashi na biyu bayan hajiru tark akwai hajiru ta'zir, ƙauracewa wacce ake yin ta a matsayin uquba da ladabtarwa. Yace wa hadha min al-uqubati ash-shar'iyyati at-ta'abbudiyya allati yuqi'uha al-muslimu 'ala al-fujjar kal-mubtadi. Akwai ƙauracewa wacce ake yin ta a matsayin ladabtarwa, a matsayin uquba ga ɗan bid'a da mai saɓan Allah, sai a ƙaurace masa saboda haka. Yace ala wajhi ta'dibi, ana yin haka ne a matsayin wata uquba da ladabtarwa fi da'irati dawabit ash-shar'iyyati lil hajri, kuma za a yi haka gwargwadon yanda ƙa'idojin ƙauracewa 'yan bid'a ɗin suka nuna, hatta ya tuba al-mubtadi'u wa yafi'a, har sai wannan ɗan bid'a ya tuba ya koma. Yace wa hadha al-qismu huwa alladhi taduru alayhi al-abhas fi hadhihi ar-risalati al-mubarakah. Wannan hajiru ta'zir shine wanda wannan littafi yake magana kansa. Muna so ne za mu yi magana a cikin wannan littafi game da ƙauracewa ɗan bid'a, game da ƙauracewa ɗan bid'a wacce ake yi a matsayin
abu ne mai mahimmanci wanda ya ƙauracewa ɗan bid'a.
Wato ƙauracewa ɗan bid'a wacce ake yi a matsayin uquba da ladabtarwa. Yace wa hadha an-naw'u bi qismaihi min usulil li'tiqad. Wannan nau'i na farko, hajiru alhajiru diyanatan, da wannan kaso nasa guda biyu, da hajiru tark da hajiru ta'zir, dukkaninsu min usulil li'tiqad, suna daga cikin can ƙarshen ƙuriyar wato ginshiƙan addinin musulunci da ginshiƙan da aka gina aƙida ta Ahlus sunna a kansu. Wato ashe ƙungiyar Izala, rashin ƙauracewa ɗan bid'a da yake cikin ƙungiyar Izala ashe ba ƙaramar matsala ba ce. Ashe sun samu matsala ne cikin tushen aƙidar Ahlus sunna, cikin abubuwan da in ka samu matsala a kansu za a iya sallamar ka daga Ahlus sunna.
No.
Malam, ka fahimta?
No.
Ka san idan kai abu na saɓon Allah ko kai abin da bai shafi usul ba, kuskurenka ko laifinka bai shafi usul, ginshiƙan aƙida ta Ahlus sunna ba, to wannan ba za a iya cewa za ka fita daga Ahlus sunna ba. Amma idan abin da kai laifinka ya shafi ginshiƙan aƙida ta Ahlus sunna, to da zarar an kalli wasu abubuwa, an kalli dama, an kalli hagu, an duba wato ad-dawabit, dawabit tabdi', to da zarar an kammala wannan za a iya sallamar ka, a baka takardar sallama daga Ahlus sunna. Domin Ahlus sunna dama ai ba gada kai ba ko?
No.
Dama ƙungiyar Izala ai ba gada kuka yi daga iyayenku cewa ko Ahlus sunna ba ne, dama aiki ne da aqida ko? To akwai abin da in ka bari musulunci ma gaba ɗaya ba ana fita ba.
Alright.
Ba Ahlus sunna ba, musulunci ma zaka iya yin ridda. Wala in sa'altahum la yaquluna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una, la ta'tadhiru qad kafartum.
تستهزئون. بعد إيمانكم.
Daga musulunci ma ana iya fita gaba ɗaya, bare daga Ahlus sunna. Ina ba da muna fahimta. Da haka yanda akwai maganganu ko aƙidu da za su iya fitar da kai daga musuluncin ɗungurgun, za ka iya fita daga addinin musuluncin duka. Sayahlifuna billahi, yahlifuna billahi lakum idan qalabtum ilaihim litardaw anhum, fa in tardaw anhum fa inna Allaha la yarda anil qaumil fasiqin.
نعم.
Da Allah ya ce sayahlifuna, na'am, yahlifuna billahi ma qalu, sai Allah ya ce wala qad qalu kalimatal kufri, sai Allah ya ce wa kafaru ba da Islami. Magana ce kawai ta fatar baka aka faɗa, Allah ya ce akan wannan magana sun kafirta. Ina ba da muna fahimta yawa musulmi. Da haka akwai abubuwa da suke ginshiƙai ne na aƙida ta Ahlus sunna, A kansu za a iya sallamar mutum daga Ahlus sunna. Za ka iya zama ɗan bid'a idan ka saba wa Ahlus sunna cikin ginshiƙan aƙidar su ta Ahlus sunna. Sheikh Bakar Abu Zaid ya ce wal amru fihi amru ijabin fi asli shar. Ƙauracewa 'yan bid'a wacce bayani ya gabata a kanta, umarni ne aka yi na wajabci. Wa mabahisuhu fi kutubi sunnati wat tauhidi wal i'tiqadi wa ghayriha. Magana game da waɗannan abubuwa da suke da alaƙa da ƙauracewa ɗan bid'a, alhajru diyanatan, zaka same su a littattafan tauhidi da littattafai na aqida ta Ahlus sunna, irin su sharhu usul i'tiqadi Ahlus sunna li Lalaka'i, Da sharhu sunna lil Barbahari, da as-sunna lil Khallal da makamantansu.
نعم، شر السنة.
Tambihun fil kafir.
نعم. Na karanta.
Na'am.
Na karanta ma.
قال الحافظ ابن حجر رحمه الله تعالى، الحافظ ابن حجر يتشي قال الطبري، يتشي إمام الطبري yana cewa قصة كعب ابن مالك أصل في هجر أهل المعاصي.
فيه جواب.
Hadisin da yake ɗauke da kissar Ka'ab ibn Malik, kissar Ka'ab ibn Malik radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, shi da abokansa guda biyu.
نعم، مرارة.
Zurara.
مرارة.
Murara.
نعم.
Da wane ne abokansa guda biyu? Dukkaninsu sahabbai ne mutanen Madina, al-Ansar. Su ne faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa ala salasati alladhina kullifu ya sauka a kansu. Sahabbai ne na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, masu nagarta, masu imani na gaskiya, waɗanda ba su da alaka da munafurci, ba su da alaka da munafukai, amma san zuciya ya kwashe su a yaƙin Tabuk, ya zama ba su fita wannan yaƙi ba ba tare da suna da uzuri ba. Suka yi wata ɗabi'a ta munafukai tare da cewa su ba munafukai ba ne. Amma da manzo Allah ya dawo sallallahu alaihi wasallama, sai suka je suka gaya masa gaskiya. Suka je suka ce, wallahi babu abinda, ba mu da wani uzuri na ƙarya da za mu bayar, wallahi ba mu da wani uzuri, kawai ruɗin shedan ne, kawai abin nan ruɗin shedan ne ba mu samu fita ba, amma gaskiya ba mu da wani uzuri. Munafukai kuma suka je suka yi ta ƙarya, inna buyutana aura. Suka je suka yi ta ƙarya suna faɗin uzurrurruka daban-daban. Manzo Allah yana cewa to shikenan, Allah ya gafarta muku. Su kuma waɗannan sahabbai suka je suka faɗi gaskiya, suka ce wallahi ba wani uzuri da yana mu fita, shi mumini ba zai yi ƙarya ba. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Wannan gaskiyar da suka yi kuma ita kaɗai ta ƙwace su. Shine aikin da ya burge Allah, da wannan suka burge Allah, Allah ya gafarta musu, ya sama musu hanyar tuba bayan sun fuskanci wani sashi na ukuba akan wannan laifi nasu.
نعم.
Ibn Battah a Tabari yake cewa qissatu Ka'ab ibn Malik aslun fi hijrani ahli al-ma'asi, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kaurace wa su Ka'ab ibn Malik har tsawon kwana 50. Yace wa qad istushkila kaunu hijranil fasiki aw al mubtadi'i mashru'an wa la yushra'u ujranul kafiri. Yace amma an ɗan samu rikici, aka kawo tambaya, aka ce ya akai addinin musulunci ya zo da a ƙauracewa fasiki mai saɓan Allah, a ƙauracewa ɗan bid'a, amma addinin musulunci bai ce a ƙauracewa kafiri ba? Wa huwa ashaddu jarhan minhuma, bayan shi ya fi tsananin jarhi sama da su, shi ne lalatacce gurɓatacce sama da ɗan bid'a, sama da mai saɓan Allah, shi kafiri. To ya aka yi abubuwan da suka zo na cewa a ƙauracewa ɗan bid'a da mai saɓan Allah ba su zo akan arna ba? Domin likaunihima min ahli tauhidi fil jumla, tare da cewa ɗan bid'a wanda bid'arsa bata kafirtar da shi ba, da kuma mai saɓan Allah wanda bai halatta aikata saɓan Allah ɗin ba, min ahli tauhidi, suna cikin masu tauhidi fil jumla, musulmi ne ba arna ba. Fa ajaba Ibnu Battal, sai Ibnu Battal ya ba da amsa akan wannan matsala.
Bi anna lillahi ahkaman fiha masalihu lil ibadi wa huwa a'lamu bi sha'niha wa alaihim at-taslimu li amrihi fiha, fajanaha ila annahu ta'abbudun la yu'qalu ma'na. Ibn Battal ya ce kawai wannan alhikma kawai mujarradu mutlaqut ta'abbud ne. Alhikma kawai ta'abbud, kawai Allah ne ya bautar da mu a haka, ba mu gane hikimar ba kawai. A tsaya iya haka. Wa ajaba gairuhu, amma wasu malamai suka ba da amsa suka ce
وأجاب غيره أن الهجران على مرتبتين: الهجران بالقلب والهجران باللسان. فهجران الكافر بالقلب وبترك التودد والتعاون والتناصر، لا سيما إذا كان حربيا، وإنما لم يشرع هجرانه بالكلام لعدم ارتداعه لذلك عن كفره، بخلاف العاصي المسلم فإنه ينزجر بذلك غالبا. ويشترك كل من الكافر والعاصي في مشروعية مكالمته بالدعاء إلى الطاعة والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، وإنما المشروع ترك المكالمة بالموادة ونحوها. انتهى.
Mala ya ce
قول ابن حجر في هيا.
Wa ajaba.
قول ابن حجر، نعم، وأجاب غيره.
Ya ce wa ajaba gairuhu, amma wasu malamai waɗanda ba Ibnu Battal ɗin ba su kuma suka ba da amsa, suka ce wannan tambaya da ake yi
ما طبري بقى.
Wannan tambaya da ake yi. Ibnu Battal ko?
الطبري.
Wa ajaba Ibnu Battal.
نعم، وأجاب غيره، نعم.
Yace bi annal hujran ala martabatayn. Wasu malaman suka ce a'a, shi ƙauracewa mai saɓan Allah kala biyu ne. Akwai alhijranu bil qalbi, akwai ƙauracewa da zuci. Akwai alhijranu bil lisan, akwai ƙauracewa da baki. Fa hijranul kafiri bil qalbi, shi kafiri ai an ƙaurace masa da zuciya, wa bi tarki tawaddudi wat ta'awuni wat tanasur, an ƙaurace masa da zuci, babu ƙaunarsa ko soyayyarsa ko kaɗan a cikin zuciya, babu taimakekeniya tare da shi, babu taimako gare shi. La siyama idza kana harbiyan, musamman ma idan ya zama arne ne wanda yake yaƙar musulmi, suke yaƙarsa. Wa inna ma lam yushra hijranuhu bil kalam, ba a shar'anta ƙauracewa ɗan bid'a ƙauracewa ta baki ba, li adam irtida'ihi bidhalika an kufri, domin hakan baya zama jan kunne ga arna dan su daina kafircinsu su dawo zuwa ga musulunci, saboda dama arna ne. Bi khilafil asil muslim, saɓanin mai saɓan Allah musulmi ko ɗan bid'a musulmi, fa innahu yanzajiru bidhalika galiban, shi ƙaurace masa yana zama jan kunne gare shi, amma ƙauracewa ga arne ba ta zama jan kunne gare shi. Sai ce wa yashtariku kullum min al-kafiri wal asi fi mashru'iyyati mukalamatihi bid du'a'i ila at-ta'ati wal amri bil ma'ruf. Amma da arne da ɗan bid'a da mai saɓan Allah duka an shar'anta a kira su zuwa ga Allah. Da haka duk ƙauracewa da za a yi musu, ba a ce wai a daina kiransu zuwa ga Allah, a daina kiransu zuwa ga ɗan bid'a, a daina kiransa zuwa ga sunna shine ƙauracewa, a'a. Ko kuma shi mushriki a daina kiransa zuwa ga imani, a ƙaurace masa, kada a ce ya zo ya yi imani, a'a. Akwai babin da'awa kuma daban. A babin da'awa babu arnan da ba za a iya magana da shi ba, babu wani mushriki a duniya da ba za a iya tattaunawa da shi ba. A babi na da'awa a kira shi. In dai a babin da'awa ne, to an baka dama domin da'awa ce. Amma ka zauna da shi kawai ku sayi rake kuna sha, ko a siyo gyaɗa ko aya, kawai ku zauna kai da ɗan bid'a kuna ci kuna hira ta duniya. Ina fata muna fahimta, hirar siyasa da zancen sarakuna kawai. Ina fata muna fahimta. To kaga wannan bai halatta ba.
نعم.
Yace wallahi anil munkar, idan za a kira shi ne, duk waɗannan ya halatta a kira su zuwa ga Allah, a nuna musu daidai. Yace wa innamal mashru'u tarkul mukalamati bil mawaddati wa nahwiha, abin da aka hana shine a zauna ana hira da shi ta soyayya, hira ta ƙaunar juna.
نعم.
Wazahiru.
والظاهر ما قاله النووي رحمه الله تعالى من أن للمسلم هجر الكافر من غير تقييد.
لما هو معلوم من الأصل الشرعي العام من تحريم موالاة الكفار والتحذير من موالاتهم وتعظيم ما يؤدي إلى ذلك ونصب الأسباب الموصلة إلى ظهور المسلم عليهم، كما في حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تبدأوا اليهود ولا النصارى بالسلام، فإذا لقيتم أحدهم في طريق فاضطروهم إلى أضيقه. رواه أحمد ومسلم وغيرهما. والنصوص في تحريم موالاة الكافرين من الكتاب والسنة وآثار السلف كثيرة مشهورة، والله أعلم.
Yace wa zahiru ma qalahu an-Nawawi.
نعم.
Ibn Hajar ya ce amma magana mafi rinjaye ita ce maganar da Imamun Nawawi yayi rahimahullah, Allah ya ji kansa ya masa rahama, min anna lil muslimi hajral kafiri, cewa musulmi ya halatta ko ya shar'anta ya bijirewa ko ya ƙauracewa kafiri, min gairi taqyidin, ba tare da an sa wani ƙaidi ba, ba tare da an ba da wani sharaɗi ba, lima huwa ma'lumun min al-asl ash-shar'i al-am min tahrim muwalati al-kuffar, saboda abu ne sananne, kafaffe, girkakke a addinin musulunci cewa babu soyayya, babu jibinta tsakanin muminai da kafirai, wa tahdhiri min mawaddatihim wa ta'zimi ma yu'addi ila dhalik, saboda addinin musulunci ya zo da gargaɗi da jan kunne da hana ƙaunar arna da hana rungumar su da nisantar duk wani abu da zai kai zuwa ga rungumar su ko ƙaunar su, wa nasbil asbabil musilati ila zuhuril muslimi alaihim. Abu ne sananne cewa shari'ar musulunci ta zo mana da mu dinga ƙoƙarin samar da duk wani sababi da zai ɗaukaka musulmi akan arne, kama fi hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce: la tabda'ul Yahuda wan nasara bis salam. Manzala ya ce in kuka haɗu da Yahudawa da Kirista, kada ku fara musu sallama. Ya zama su ne ƙasƙantattu, ku ne a sama. Walillahi al'izzatu wali rasulihi walil mu'minina. Ɗaukaka da izza ta Allah ce da muminai da manzansa. Da haka idza laqitum ahadahum, idan ka haɗu da Kirista ko ba Yahude, fi tariqin, a wata hanya, fattaruhum ila adyaqi, to kayi banga banga. In ka haɗu da arni akan hanya, kayi banga banga, ka tare hanyar, ka bar masa ɗan kaɗan ya motsa ta can gefe, ya samu ya zame ya wuce. Ko a hanya ka nuna musulunci shine akan kafirci, kai musulmi kai ne gaba da arni, kai ne a saman arne, arne wulaƙantacce ne, ƙasƙantacce. A hanya ka tare. Ina ba muna fahimta. Ko a mota ne, kada ka bari arne ya ma overtaking.
نعم.
Shine ma'anar hadisin.
نعم, in ya wuce ka wuce.
Arne kada ka bar shi ya ma overtaking ka. Arne kana ganin lambarsa, ka kalle shi ka gane arne ne, kada ka bari ya ma overtaking, ka tare. Ina ba muna fahimta.
نعم.
Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito wani hadisi, wa Muslim wa ghayruhuma, wan nusus fi tahrimi daga mu wan nusus
نعم, في تحريم الكفار. نعم.
Wan nusus fi tahrim al kafirin min al kitab fi تحريم muwalat al kafirin min al kitab wa sunnati wa athar salaf kathiratun mashhura, wallahu a'lam.
نعم.
Ibn Hajar ya ce nassoshi na Ƙur'ani da hadisi da maganganun magabata game da haramcin jibintar arna ko soyayya da arna, wannan suna da yawan gaske kuma sun shahara, kowa ya san su. Wallahu a'lam, Allah ta'ala shine mafi sani.
الثاني الهجر لاستصلاح أمر دنيوي، أي الهجر لحق العبد. وفيه جاء حديث الهجر بما دون 3 ليال، رواه جماعة من الصحابة رضي الله عنهم بأسانيد في الصحيحين وغيرهما، وجميعها تفيد أن الشرع لم
لم يرخص في هذا النوع من الهجر بين
من الهجر من الهجر بين المسلمين إلا بما دون 3 ليال، كما لم يرخص في إحداد غير الزوج أكثر من 3. ومن الهجر هنا هجر الوالد لولده والزوج لزوجته، وقد هجر النبي صلى الله عليه وسلم نساءه شهرا. عن أنس رضي الله عنه قال: قال الرسول صلى الله عليه وسلم: لا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تحاسدوا ولا تدابروا، وكونوا عباد الله إخوانا. ولا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق 3 ليال.
وبعد أن بين الخطابي رحمه الله تعالى أن ما وراء الثلاث على المنع قال: فأما هجران الوالد وولده والزوج لزوجه ومن كان في معناهما فلا يضيق أكثر من ثلاث، وقد هجر سلمة نساءه شهرا، وهذا النوع من الهجر من مباحث الرقاق والآداب.
Na'am, wasil.
النوع الثالث الهجر القضاء، وهو من العقوبات التعزيرية للمعتدين، وهذا يبحثه الفقهاء في باب التعزير. المبحث الثالث شروط الهجر الشرعي. الهجر الشرعي للفجار من المبتدعين والفساق عبادة، والعبادة لا بد من توفر ركنيها. الأول الإخلاص، وهو ميزان الأعمال في باطنها. الثاني والمتابعة، وهو ميزان الأعمال في ظاهرها. فلا بد أن يكون الهجر خالصا صوابا، فالهجر لهوى النفس ينقض الإخلاص، والهجر على خلاف الأمر ينقض المتابعة، والله تعالى أعلم.
Na'am. Mala ya ce asani alhajiru listislahi amrin duniyawi.
نعم.
Nau'i na biyu na ƙauracewa mutane, ƙauracewar da ake yin ta don daidaita wani lamari da gyara wani lamari na duniya, ba na addini ba. Wani abu ne na duniya tsakanina da kai. Ina fata muna fahimta. Misali malam, ina bin ka bashi sai ka ƙi biya na, misali nake bayarwa malam.
Na'am.
Na san zaka biya ni.
Allah shiga wata mala.
In baka da matsala zaka biya ni.
Na'am wala.
Amma a ce ina bin ka bashi ka ƙi biya na. To zan iya yin fushi akan wannan, ka zo kai mun sallama in ki amsawa. In ƙi magana da kai, in ƙi zama da kai, in ƙi maka sallama, in ƙi haɗa inuwa da kai, in yi fushi da kai saboda ka yi min wani laifi tsakanina da kai a matsayinmu na 'yan adam. Amma wannan ya halatta bisa ga sharaɗin kada ya wuce kwana 3.
Shi ma, na'am.
An ban dama a abin da ya shafe ni, ni da kai, abu na duniya, ba na kaga mu da Ahlus sunna ne salafiyyin.
Na'am.
To amma wani abu na duniya ya shiga tsakaninmu, na kasuwanci ko neman aure ya haɗa mu. Ina ba da muna fahimta. Ko dai wani abu ya shiga tsakaninmu, na ji haushinka ko ka ji haushina, za ka iya ƙaurace min, amma da sharaɗin kada ya wuce kwana 3. Za ka iya jin haushin mutum, ko ba haka ba?
Ya aurace masa.
Ka gane malam?
Na'am.
Yawwa, wani abu dan ya shiga tsakaninku, ko me na duniya, bai shafi addini ba, bai shafi addini ba, abu ne na duniya. Kawai kana zuwa zance wajen wata wacce kake so, kawai sai kaga wani abokinka shi ma ya zagaya.
Shi ma.
Ko ba haka ba? Ka gano cewa yana ƙoƙarin ya taɗe ka, yana ƙoƙarin ya abun nan ɗinka, ko ba haka ba?
Na'am.
To in kai fushi ka ƙi masa sallama, za ka iya ƙaurace masa, amma kar ya wuce kwana 3. Za ka iya ƙaurace masa, wannan abu ne da ya shafe ku na duniya, ko ba haka ba?
Na'am.
Abu ne na duniya a tsakaninku, ya halatta ka ƙaurace masa, amma kada ya wuce kwana 3. Ya ce
فيه جاءت أحاديث.
Ai alhajiru li haqqil abd. Bawa ya ƙaurace wa ɗan uwansa bawa saboda wani haƙƙi nasa tsakaninsu, wata rigima tasu. Ya ce wa fihi ja'at ahadithul hajri bima duna salasi layalin. Shine hadisai suka zo cewa mutum kada ya ƙaurace wa ɗan uwansa musulmi sama da kwana 3. Ba ɗan bid'a ake magana ba. Shi ɗan bid'a har sai ya tuba ne, hatta ya khudu fi hadisin ghairihi. Shi ɗan bid'a har abada, har abada ba kai ba shi, ba shi ba kai, ba sallama, ba haɗa, ba cin abinci tare, ba inuwa ɗaya, ba za a gan ku kuna hira ko kuna magana ba, ba murmushi. In ka kalle shi kai murmushi, ka saba wa Allah, ka yi saban Allah. Ɗan bid'a za ka ƙaurace masa ne har abada sai ran da ya tuba. Ina ba da muna fahimta. Wannan wanda ake cewa kwana 3 shine ni da kai kawai, abin da ya shafe mu, al'amuranmu na rayuwar duniya. Yace Rawaha jama'atun min as-sahabati radiyallahu anhum, shine aka rawaito waɗannan hadisai daga sahabbai masu yawa, bi asani da fi sahihaini wa ghairihima, da isnadai daban-daban cikin Bukhari da Muslim da wasunsu, Jami'uha tufidu anna ash-shar'a lam yurakhis bi hadha an-naw' min al-hajr bayna al-muslimina illa bima duna thalath layali. Cewa shari'a bata ba da damar wannan ƙauracewa ba wacce ta shafe ni ni da kai, abin da ya shafi wani rigima tsakaninmu can ta haɗa mu, ba ta addini ba ce, ba ta aƙida ba, ba ta sunna ba, ba ta bid'a ba, wani lamari na duniya, to ya halatta in ƙaurace ma ko ka ƙaurace mun, amma kar ya wuce kwana 3. Ina ba da muna fahimta. Illa bima duna salasi layalin, kama lam yurakhis fi ihdadi ghairi zawjati aksara min salasin, kama yanda shari'a bata ba da dama ga mata su yi takaba ba sama da kwana 3 idan ba matar mamacin ba. Matar mamacin ita ce kaɗai za ta yi takaba tsawon me?
Wata 4 da kwana 10.
Tsawon wata 4 da kwana 10. Wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin Wa ashra.
wa ashra.
Ita matar mamaci ko matan mamaci za su yi takaba har tsawon wata 4 da kwana 10.
wata 4 da
Amma duk matar da ma ba matarsa ba, ƙanwarsa, yayarsa, a mahaifiyarsa, yarsa, wacece ɗinsa, su an ba su dama za su iya yin wannan takaba, amma kar ta wuce kwana 3.
mahaifiyarsa, yarsa,
Shine ba wanka, ba sa turare, ba kwalliya, ba lalle, ba komai, za su zauna haka. Ba fa an ce su zauna su yi ta ihu suna kuka ba. A'a, iya wannan barin kwalliya din, alhidad.
Ba ba wanka ba.
Na'am.
Ka fahimci cewa rashin wanka gaba ɗaya kake niyyar.
A'a, Kwalliya.
Yawwa, rashin kwalliya.
Kwalliya, ba wai ta zauna tana tsami ba, da Allah ku yi haƙuri.
Ɗaukar wanka. Ɗaukar wanka. Yawwa.
Ba haka nake nufi. Yawwa, jazakallahu khairan.
Yawwa.
Yace wa min alhajri huna hajrul walidi li waladihi wa zawji li zawjatihi. Kama yanda uba zai iya jin haushin ɗansa ya ƙaurace masa, ɗan ya zo ya sallama, uban ya ƙi amsawa.
Wala.
Baba, baba, ina kwana? E, banza da kai. Baba, barka da asuba, banza da kai. Ko miji ya ƙaurace wa matarsa, ta ce mai gida an tashi lafiya, ya sa takalmansa ya tafi, ya fita.
Na'am.
Mai gida barka da dawowa, ya banza da ita ya wuce. Duk wannan ya halatta, amma me? Na'am?
Ya wuce kwana 3.
A'a, na ɗa da uba da miji da mata shi kuma zai iya wuce kwana 3.
Na'am.
Na ɗa da uba da miji da mata shi kuma zai iya me?
Wuce kwana 3.
Wuce kwana 3. Wa qad hajara an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama nisa'ahu shahran. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa ƙauracewa matansa gaba ɗaya da rigingimu suka yawa. Mata duk inda suke mata ne, duk falalarsu da matsayinsu da darajarsu.
Matan ne.
To har yanzu dai mata ne. Matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama manya-manyan malamai ne, manya-manyan shehunan malamai ne dukkansu.
Akbar.
Ina fata muna fahimta. Kuma manya-manyan masana Allah ne, manya-manyan masu ilimi ne, girkakkun malamai ne manya-manya. Amma duk da haka al'amura na mata na yau da gobe akwai shi a tsakaninsu. Har sai da ta kai akwai lokaci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙaurace musu har tsawon wata guda. Wata guda gaba ɗaya ya rabu da su, ba ɗakin wacce yake zuwa, gaba ɗaya ya rabu da su, ya ƙaurace musu kwana 30.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallama. Da aka yi kwana 29, a kwana na 30 sai ya shiga ɗakin Aisha radiyallahu anha.
Amin.
Sai ta ce ai wata ɗaya kace.
Sauran kwana ɗaya.
Saura kwana ɗaya.
Ba ka haƙuri kenan.
Sai ya ce mata ai wata kwana 29 wata ne. Ina ba na fahimta.
Na'am. Na'am. Samu karatu.
Allah ya ƙara musu yadda.
Amin. Amin.
An Anas radiyallahu anhu, daga Anas Allah ya ƙara masa yadda, ƙala ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la tanajashu, kada ku dinga ha'inci a kasuwanci, shine tanajush.
Yaudara da ha'inci a al'amura na kasuwanci. Wala tabaghadu, kada a dinga samun gaba a tsakaninku ya ku musulmi. Wala tahasadu, kada a dinga samun hassada a tsakaninku. Wala tadabaru, kada a dinga samun munafurci da gulma da cin dunduniyar juna. Wa kunu ibadallahi ikhwanan, ku zama bayan Allah ‘yan uwa na gari, ‘yan uwa na jika. Wala yahillu li muslimin an yahjura akahu fawqa salasi layalin. Manzo Allah ya ce bai halatta ga wani musulmi ya kaurace wa ɗan uwansa musulmi sama da kwana 3 ba. Sai mu ce in lam yakun waladan wa walidan wa zawjan wa zawjatan.
Na'am.
Ina fata muna fahimta.
Na'am.
To shi miji zai iya ƙaurace wa matarsa, ita matar fa?
Allah shiga maka wala.
Har wata ɗaya. Ita matar?
A ita kan babu ita.
Shi miji zai iya ƙaurace wa matarsa ma har wata 4.
Na'am.
Har wata 4 ma zai iya ƙaurace mata, ya halatta.
Ya wuce.
Lillazina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur, haka Allah ya ce.
Arba'a. Na'am.
Maganar Allah kuma ita ce cikakken adalci na duniya da lahira. Duk duniya ba inda za a samu adalci sama da maganar Allah subhanahu wa ta'ala, babu, ƙarya ne.
Na'am, abada.
To Allah ya ce lillazina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur. Allah ya ce fa in fa'u fa inna Allah ghafurur rahim, wa in azamu talaqa fa inna Allah sami'un alim. To amma ita mace fa, ita mace ba ta da damar ƙauracewa mijinta, saboda ita ra'iyya ce, shi kuma ra'i ne.
Da ake kiwata.
Shi shugaba ne, ita kuma wacce ake wa shugabanci ce.
Na'am.
Shi mai gidanta ne, ita talakarsa ce.
Na'am.
Ita matar talakarsa ce, shi ne shugaba, sarkinta.
Gaskiya ne.
Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd.
ala nisa.
Allah ya ɗaukaka maza akan mata. Shugabanci da jagoranci da sarauta tana hannun maza, mazaje su ne jagorori, su ne shugabanni. Ita talakansa ce. Ka taɓa ganin talaka ya bujirewa sarkinsa? Ba zai yiwu ba. Ina ba ta muna fahimta. Da haka kada wata mace ta ce to ita ma ai yanzu hajiru ta yi wa mijinta, Ta ce wai mu ne muka koyar da ita.
Kai jama'a.
A ƙarya ne jama'a, ba mu ba ne. Ina ba da muna fahimta.
Na'am.
Wa kunu ibadallahi ikhwanan. Sai ce wala yahillu li muslimin an yahjura akahu fawqa salasi layalin. Bai halatta wani musulmi ya kauracewa dan uwansa musulmi ba sama da kwana 3. Wa ba'da an bayyana al-Khattabi rahimahullahu ta'ala, bayan Imam al-Khattabi yayi wannan bayani sai ya ce anna ma wara'a salasi ala al-man, duk abin da ya karu akan kwana 3 to bai halatta musulmi ya kaurace wa dan uwansa musulmi ɗori akan kwana 3 ba.
Na'am.
Yace wa amma hijranul walidi waladahu wa zawji zawjahu wa man kana fi ma'anahuma fala yadiqu aksara min salasin, fala yudayyaqu aksara min salasin. Wa qad hajara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nisa'ahu hajran shahran. Sai ce amma hijranul walidi waladahu, amma kaga kauracewar uba ga ɗansa, to shi ɗa yana kauracewa uba?
Wane mutum.
Shi ma ba zai yiwu ba. Shi ma babu ƙauracewa ɗa ga uba, amma uba zai iya ƙauracewa ɗansa har sama da kwana 3, sai yanda ya ga dama. Ɗan in ya abin da ya rage shine ɗan ya zo ya rarrashi mahaifinsa, ya nemo waɗanda za su taya shi, ya shawo kan mahaifin ya yafe masa,
Na'am.
ya kuma gyara laifin da ya yi. Ina fata muna fahimta.
Na'am.
Wa zauji zaujahu, amma kaga kauracewa miji ga matarsa, wa man kana fi ma'anahuma, ko ta dangantaka makamanciyar wannan, fala yudayyaqu aktsaru min aksara min salasin, ba a taƙaice shi a ce kada ya wuce kwana 3, na ɗa da uba da miji da mata. Wa qad hajara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama nisa'ahu shahran.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa ƙauracewa matansa wata guda, cikakken wata. Wa hadha an-naw'u min al-hajr min mabahis ar-riqaq wal adab. Wannan nau'i na ƙauracewa ita ba ta shiga cikin aƙida, wannan ba maganar aƙida ba ce.
نعم.
Wannan nau'i da muke magana da a kansa, alhajiru listislahi amrin duniyawi, ba shine wancan wanda muke magana muka ce yana cikin ginshiki na aƙidar Ahlus sunna ba.
نعم.
Wancan ƙauracewa ɗan bid'a ne, wannan kuma wata ƙauracewa ce da take gudana tsakanin mutane gwargwadon mu'amalarsu ta yau da gobe. Yace wa ba'da an bayyana al-Khattabi rahimahullahu ta'ala anna ma wara'a salasi ala al-man'i qal, mun karanta wannan. Yace wa hadha an-naw'u min al-hajr, mun karanta. An-naw'u salis.
نعم، ما karanta shi.
Kashi na uku shi ma ka karanta.
Dukan sama.
Al-hajru qada'an, ƙauracewa wacce ake yi da umarnin alƙali, hukunci na kotu. Wa huwa min al-uqubat at-ta'ziriyya lil mu'tadin, wa hadha yabhathuhu al-fuqaha fi bab at-ta'zir.
نعم.
Wannan shine babin da malaman fiqh suke magana a kansa na babu ta'zir, babi na ladabtarwa. Shine a kotu za a iya cewa to wannan an ladabtar da shi akan ai masa kaza, ai masa kaza, shine ta'ziri.
Na karanta na shi.
Al-mabhath salis.
Na karanta ma.
An karanta.
نعم.
A gaba ta uku ta wannan bahasi a cikin wannan littafi, shurutul hajri shar'i.
نعم.
Sharuɗa na ƙauracewa ɗan bida'a a shari'ar musulunci. Alhajiru shar'iyyu, ƙauracewa wacce shari'a ta zo da ita, lil fujjari min al mubtadi'in, ga fajirai fasikai cikin 'yan bida'a, wal fusaq, da fasikai, ibadatun, ibada ce ga Allah. Wal ibadatu la budda min tawaffuri rukunaiha. Ita kuma ibada Allah baya karɓarta sai an gina ta akan rukunai guda biyu. Al-ikhlasu, sai an gina ta akan ikhlasi, an yi ta dan Allah. Wa huwa mizanul a'mal fi batiniha, wannan shine ma'aunin aiki a baɗininsu, ba zahirin aiki ba, wato ma'auninsu na karɓuwa ko rashin karɓuwa a zuci shine ikhlasi. Wal mutaba'atu, sai mutaba'a, wa huwa mizanul a'mali fi zahiriha, wannan shine ma'aunin karɓar aiki ko rashin karɓarsa a zahirin aiki din. Fala budda an yakuna al-hajru khalisan sawaban. Da aka ƙaurace wa ɗan bid'a ko ƙaurace wa mai saɓan Allah, sai an yi ta saboda Allah, kuma an yi ta gwargwadon karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Fal hajru li hawan nafs, ka ƙaurace wani kawai li hawan nafsi, babu ikhlasi, kawai saboda son zuciya, yanqudul ikhlas. To kaga wannan ya cire ma ikhlasi, kaga hajirinka ya samu matsala, ibadarka ta hajiru ta samu matsala. Wal hajru ala khilafil amri yanqudul mutaba'a, ka kaurace wa mutum sabanin karantarwar shari'ar musulunci, shi ma hakan ya haifar ma da matsala.
نعم.
Al-mabhath rabi.
الموضوع الرابع: صفات الهجر. الأصل في الهجر هو الإعراض بالكلية عن المبتدع والبراءة منه، ومن مفرداته عدم مجالسته، الابتعاد عن محاورته، عن مجاورته، ترك توقيره، ترك مكالمته، ترك السلام عليه، ترك التسمية له، عدم بسط الوجه له مع عدم هجر السلام والكلام، عدم سماع كلامهم وقراءتهم، عدم مشاورتهم، وهكذا من الصفات التي يتأدى بها الزجر بالهجر وتحصل مقاصد الشرع. نعم.
Mana ya ce al-mabhath rabi sifatul hajri, wai ya ake kaurace wa yan bid'a? Yace al-aslu fil hajri huwa, shi abin da ake cewa kaurace wa yan bid'a, huwa al-i'radu bil kulliyati anil mubtadi, shine al-i'radu, bijirewa ɗan bid'a da kau da kai gabarin ɗan bid'a, bil kulliyati, baki ɗaya, wal bara'atu minhu, da barranta daga ɗan bid'a kwata kwata. Wa min mufradatihi, daga cikin abubuwan da ya kunsa, adamu mujalasatihi, kada ka zauna inda yake, kada ku haɗa inuwa ɗaya, in ya zauna ka tashi, in ya tashi ka zauna.
نعم.
Kada ku zauna, kada ka zauna inda ya zauna. Ina ba da muna fahimta, ko a ina ne. Kaga bai kamata ƙungiyar Izala ba, da ƙungiyar Izala ahlus sunna ne na gaskiya, ba za a gansu da 'yan ɗariƙa suna zaune har wani ya gabatar da wani daga cikinsu ba. Wallibti'adu an mujawaratihi, ka nisanci kuma wato makota da shi, kada ma kai makota da ɗan bid'a, in ka gan shi ma zai zama makocinka, ka bar wurin. Wa tarku tauqirihi, da daina girmama shi, kada ka mutunta shi, ka nuna ɗan bid'a yana da daraja ko yana da kima ko yana da mutunci. Wa tarku mukalamatihi, da daina magana da ɗan bid'a. Wa tarku salami alaihi, da daina masa sallama. Wa tarku tasmiyati lahu, da daina ambatan sunansa. Wa adamu bastil waj'i lahu, da haramcin sakar masa fuska. Ka saki fuska kai wa ɗan bid'a murmushi, shi ma bai halatta ba. Ma adami hajiri salami wal kalam. Yace wa adamu sama'i kalamihim wa qira'atihim, da haramcin sauraron sa ko sauraron karatunsa. In aka ce ɗan bid'a ne, ko Qur'ani ya karanta bai halatta ka saurara ba. Da an ce ma wannan malami ɗan bid'a ne, to ko ƙira'arsa ta Qur'ani da ka ji ka sa a kashe, kada ka saurare shi. Sauraron karatunsa zai sa ka so shi, in ka so shi kuma ka samu matsala, daga nan addininka zai samu rawa. Adamu mushawaratihi, kada kuma ka je neman shawara wajen ɗan bid'a. To duk waɗannan suna cikin ƙaurace wa ɗan bid'a wanda ya wajaba. Yace wa hakaza min as-sifati allati yata'adda biha az-zajru bil hajri wa tahsulu maqasidu shar. Haka lamarin yake na duk wani abu wanda ƙauracewa za ta tabbata, kuma manufofin shari'a waɗanda aka shar'anta ƙauracewa saboda su, su ma za su tabbata. To duk abin da yake a haka, to ya kamata a aikata shi.
نعم. المبحث الخامس: منزلة الهجر من الاعتقاد. يؤصل علماء الإسلام هجر المبتدع ديانة تحت القاعدة العقدية الكبرى، قاعدة الولاء والبراءة. ومفهوم هذه القاعدة الشريفة لدى أهل السنة والجماعة هو الحب والبغض في الله، فهم يوالون أولياء الرحمن ويعادون أولياء الشيطان، وكل بحسب ما فيه من الخير والشر. وفي حديث أنس رضي الله عنه أن صلى الله قال: ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان، أن يكون الله ورسوله أحب أن يكون أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار.
أن يكون الله الله
متفق عليه. وعن أبي أمامة رضي الله عنه أن رسول الله قال: من أحب لله وأبغض لله وأعطى لله ومنع لله فقد استكمل الإيمان. رواه أبو داود
والضياء.
وقال يحيى بن معاذ: حقيقة الحب في الله ألا يزيد في البر ولا ينقص بالجفاء.
Na'am, al-mabhasul khamis, gaba ta biyar, manzilatul hajr min al-i'tiqad. Menene matsayin ƙauracewa 'yan bid'a a aqida ta ahlus sunna? Malam ya ce yu'assilu ulama'ul islam, ya ce malaman musulunci suna yin bayani cewa hajrul mubtadi diyanatan, ƙauracewa ɗan bid'a saboda addini, tahta alqa'idati al-aqdiyyah al-kubra, yana ƙarƙashin wata ƙa'ida, wata doka, wani ginshiki na aƙida ta ahlus sunna wacce ake kira da suna ƙa'idatul wala'i wal bara, wato ƙa'ida ta jibinta da barranta. Imani baya tsayuwa, baya kafuwa sai akan alwala'u wal bara, sai ka jibinci wasu mutane ka so su dan Allah, ka kyamaci wasu mutane ka ƙi su dan Allah, to sannan imanin ka ya tabbata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce awthaqu ural iman al-hubbu fillah wal bughdu fillah. Manzo Allah ya ce igiya mafi ƙwari cikin igiyoyin imani ita ce igiyar son mutane dan Allah da ƙin wasu mutane kuma saboda Allah. Ya ce wa mafhumu hadhihi alqa'ida, abin da wannan ka'ida take nufi a sharifa, wannan ka'ida mai tsada cikin musulunci, ka'idar wala'u wal bara, jibinta da barranta, lada ahli sunnati wal jama'a, a wajen ahli sunna, huwa shine alhubbu wal bughdu fillah, ayi soyayya dan Allah, ayi kiyayya dan Allah. Fahum yuwaluna awliya ar-rahman, su ahlus sunna suna ƙaunar bayin Allah salihai ahlus sunna.
Wa yu'aduna awliya ash-shaytan, suna muguwar gaba matsananciya da maƙiyan Allah, waliyan shaiɗan. Wannan shi yake tabbatar da imani. Amma in kaga ka zo kana cewa ai duk 'yan Najeriya ne mu, Najeriya, Najeriya kuma
Da ƙasa ɗaya muke.
Wai da maƙiyan Allah da waye, ai duk waye 'yan arewa ne. Arewa? A mu ba mu san arewa ba, ba mu san Najeriya ba. Abin da muka sani shine al-hubbu fillah wal bughdu fillah.
Ko da ɗan cana ne.
Mu namu na Allah shine namu, wanda ba na Allah ba kuma ba namu ba ne, ko yana ƙarƙashin gadonmu. Allah ya sa ku fahimta. Wa kullum bi hasabi ma fihi min alkhairi wash shar, kowa za a kaunace shi ko a kishi gwargwadon abin da yake tattare da shi na alkhairi ko sharri. Wa fi hadisi Anas radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, a cikin hadisin Anas ibn Malik manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, salasun man kunna fihi wajada halawatal iman, wasu abubuwa guda uku duk wanda ya ji su to ya ɗanɗana zaƙin imani. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, ka ji cewa Allah da manzansa su ne abu mafi soyuwa zuwa gare ka sama da komai. Wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah, kuma ka ji kana ƙaunar wani mutum ba dan komai ba, ba dan za ka samu kuɗi ba a wajensa, ba dan ɗan siyasa ba, ba dan zai haɗa ka da manyan gari ba, ba dan komai ba, ba dan ƙabilarsa ko launin fatarsa ko yarensa ba, ba komai ba, kawai illa lillahi, saboda kawai Ahlus sunna ne, salafi, yana kan aƙida ta tauhidi, yana kan sunna, kaji kawai akan wannan kake ƙaunarsa. Wa an yakraha an ya'uda fil kufri kama yakrahu an yuqdhafa fin nari, kuma abu na uku, kaji kana kyamar, baka tunanin cewa zaka iya yadda ka koma cikin kafirci bayan Allah ya kuɓutar da kai. Kama yanda kake kyamar a jefa ka a wuta, to haka kake kyamar ka koma cikin kafirci. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisin yana cikin Bukhari da Muslim. Wa an Abi Umamata radiyallahu anhu, daga Abi Umamata Allah ya kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man ahabba lillahi, duk wanda yayi ƙauna dan Allah, wa abghada lillahi, yayi kiyayya kuma dan Allah, wa aqa lillahi, ya bayar dan Allah, wa mana'a lillahi, ya hana dan Allah, faqad istakmala al-iman, to wannan ya cika igiyoyin imani gaba ɗaya. Rawahu Abu Dawud wa Diya'ul Maqdisi fil Mukhtara.
Na'am.
Wa qala Yahya ibn Mu'adh, Yahya ibn Mu'adh yake cewa haqiqatul hubbi fillah, idan kana so ka gane soyayyar da kake yi wa mutane kana yi musu ne dan Allah, Allah ya zida bilbir, shine zaka ga soyayyar bata ƙaruwa dan sun maka wani abin alkhairi, wala yanqusu bil jafa, kuma soyayyar bata raguwa dan sun maka wani rashin kirki. Kaga mutum yayi ma alkhairi ko yayi ma sharri, duka soyayyarsa bata canza ba, yana nan a matsayin da yake da shi a zuciyarka. To a nan ne zaka gane soyayyar da kake masa dan Allah ne, ba dan wani abu ba.
Na'am.
Ba fa wai an ce in yayi ma rashin kirki in kai fushi shikenan soyayyar da kake da shi ba dan Allah ba ne. Ina fata muna fahimta.
Na'am.
Yawwa, daga mana.
وهذه القاعدة من مسلمات الاعتقاد في الإسلام لكثرة النصوص عليها من الكتاب والسنة والأثر، ومن أولى مقتضياتها التي يثاب فاعلها ويعاقب تاركها البراءة من أهل البدع والأهواء ومعاداتهم وزجرهم بالهجر ونحوه على التأييد على التأبيد حتى يفيئوا.
على التأبيد.
وهذا معقود في عامة كتب اعتقاد أهل السنة والجماعة. وأكتفي بما أصله الإمام أبو إسماعيل الصابوني المتوفى سنة 49 و400 رحمه الله تعالى، إذ قال: ويبغضون أهل البدع الذين أحدثوا في الدين ما ليس منه، ولا يحبونهم ولا يصحبونهم ولا يسمعون كلامهم ولا يجالسونهم ولا يجادلونهم في الدين ولا يناظرونهم، ويرون صون آذانهم عن سماع آذانهم عن سماع أباطيلهم التي إذا مرت بالآذان وقرت بالقلوب ضرت وجرت إليها من الوساوس والخطرات الفاسدة ما جرت.
49. صون آذانهم.
وفيه أنزل الله عز وجل قوله: وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره.
ثم ذكر علامات أهل البدع وعلامات أهل السنة، ثم قال: واتفقوا مع ذلك على القول بقهر أهل البدع وإذلالهم وإخزائهم وإبعادهم وإقصائهم والتباعد منهم ومن مصاحبتهم ومعاشرتهم والتقرب إلى الله عز وجل بمجانبتهم ومهاجرتهم.
Mala ya ce wa hadhihi alqa'ida.
والعقوبة بالهجر للمبتدع إحدى العقوبات الشرعية التي ينزلها أهل السنة بالمبتدعة حسب البدع والأهواء التي يتلبسون بها، ومنها ما يتلبسون بها، ومنها ما تقدمت الإشارة إليه، والله أعلم.
يتلبسون. Mala ya ce wa hadhihi alqa'ida, wannan ka'idar da muke magana kanta, ka'idar alwala'u wal bara, a jibinci mutanen kirki, a yi gaba da mutanen banza, 'yan bid'a da masu saɓan Allah, min al musallamat al-i'tiqad, yana daga cikin abubuwa kafaffu a cikin aƙida ta musulunci, fil Islami, a aƙidar addinin musulunci, likasratin nususi alaiha, saboda yawan nassoshi na Qur'ani, min alkitabi, na Qur'ani, was sunnati, da na hadisan manzon Allah, wal asar, da maganganun magabata. Wa min aula muqtabayati allati yusabu fa'iluha wa yu'aqabu tarikuha albara'atu min ahli albid'a wal ahwa. Daga cikin abubuwan da wannan ka'ida take hukuntarwa shine wanda ya yi aiki da ita wannan ka'ida ta jibintar mutanen kirki da ƙaunarsu, da gaba da mutanen banza 'yan bid'a da tsanarsu, to shine zai samu lada in yayi, zai kuma cancanci uquba idan bai yi hakan ba. Wa mu'adatihim wal bara'atu min ahli bid'a, da ƙauracewa 'yan bid'a, wal ahwa, da masu bin son zuciya, wa mu'adatuhum, da gaba da su, wa zajruhum, da jan kunnansu, bil hajiri, ta hanyar ƙaurace musu, wa nahwihi, da makamancinsa, ala ta'abidi, har abada, har abada, hatta yafi'u, sai ran da suka tuba. Wa hadha ma'qudun fi ammati kutubi i'tiqadi ahli sunnati wal jama'a. Mala ya ce wannan magana tana nan a dukkanin littattafan ahli sunna. Babu wani littafi da ahli sunna suka rubuta wanda ba su bayyana cewa addininsu da aƙidarsu shine ƙauracewa 'yan bida'a da rashin kusantar su da kuma gaba da su da ƙyamar su. Yace wa aktafi bima asalahu al-imam Abu Isma'il as-Sabuni, Abu Usman, Abu Usman ko Abu Isma'il?
أبو إسماعيل، أبو عثمان.
Abu Usman as-Sabuni ne. Nan malam ya ina ga ko taba'a ce ta kuskure ko kuma rubutun malam ne. Abu Usman as-Sabuni ne, ba Abu Isma'il ba. Al-mutawaffa sanata 49 wa 400, wanda ya bar duniya 449. Rahimahullahu ta'ala, Allah ta'ala ya ji kansa ya masa rahama. Qala, yake cewa a cikin littafinsa Aqidatu Salaf Ashabil Hadith, a shafi na 100 zuwa 100 da wani abu, yace wa yubghiduna ahlal biɗa, yace ahlus sunna suna matsananciyar gaba da yan biɗa, ba sa ƙaunar dan biɗa. Ba za ka taba ganin ahlus sunna ya kulla wata soyayya ko yan uwantaka ko zamantakewa da wani dan biɗa ba. Yan bid'ar da ahadasu fi dini ma laysa minhu, mutanen da suka ƙago wasu abubuwa waɗanda babu su a cikin addini. Wala yuhibbunahum, zaka tarar ahlus sunna ba sa ƙaunar ɗan biɗa ko da wasa. Wala yashabunahum, ba za ka taɓa ganin su tare da ɗan biɗa ba. Wala yasma'una kalamahum, ba za ka taɓa ganin ahlus sunna yana sauraron ɗan biɗa ba. Wala yujalisunahum, ba za ka taɓa ganin ahlus sunna inuwa ɗaya da ɗan biɗa ba. Wala yujadilunahum fid din, ba za ka taɓa ganin ahlus sunna ya zauna yana ja'in ja marar amfani da ɗan biɗa ba. Wala yunazirunahum, ba za ka taɓa ganin ahlus sunna yana munazara marar amfani da ɗan biɗa ba. Wala wa yarawna sauna azanihim, ahlus sunna suna ganin kiyaye kunnuwansu, an sama'i abatilihim, da na ƙin sauraron wato shirman 'yan biɗa da shubuhohinsu, allati idza marrat bil adhani, maganganunsu da shubuhohinsu waɗanda idan suka bugi kunnuwa, wa qarrat bil qulubi, suka samu gurbi a cikin zukata, darrat, cutarwa suke, wa jarrat, su jawo, ilaiha, zuwa ga zuciya, minal wasawisi, Su kawo waswasi da kokonto, wal khatarati, da kokonto, alfasida, da shakka, majarrat, abin da take janyo wa zukatan mutane na gurɓacewa. Wa fihi anzalallahu azza wa jalla qawluhu, akan wannan ne Allah ta'ala ya saukar da aya guda, wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina. Allah ta'ala ya ce idan kaga waɗanda suke kutsawa cikin ayoyin Allah, suna izgili, suna ƙaryata wani sashi na maganar Allah, fa'arid anhum, Allah ya ce ka ƙaurace musu, ka kauda kai, kada ka zauna inda suke, kada ka saurare su, hatta ya khudu fi hadisin gairihi, sai ranar da suka tuba daga wannan mugun aiki. Thumma zakara alamati ahlil bid'a, sai Imam Abu Usman as-Sabuni ya shiga yana lasafto alamomin da ake gane yan bid'a da su, cewa zaka ga suna zagin Ahlus sunna, zaka ga ba sa son rawaito hadisi. Duk ɗan bid'a zaka ga yana kyamar hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ka tarar hadisan ba su da daraja a wajensa. Sun maƙala, sai ya ce wattafaqu, ya ce Ahlus sunna sun yi ijma'i ma'a zalika, tare da abin da ya gabata ɗin nan, alal qawli bi qahri ahli bid'a. Ahlus sunna sun yi ijma'i cewa a taka yan bid'a, a wulaƙanta su, wa idlalihim, a kaskantar da su. Ba a taka su wai a kama su a yi faɗa ba fa, a'a, wulaƙantattu ne, Allah ya riga ya wulaƙanta su. Wa may yuhinillahu fama lahu min mukrim. Duk wanda Allah ya bari ɗan bid'a, to Allah ya wulaƙanta shi. Dan haka babu ta yanda za a yi ka zo ka girmama wanda Allah ya wulaƙanta shi. Qaharihim, a murkushe 'yan bid'a, a turbuɗe hancinsu, wa izlalihim, a taka su, a wulaƙanta su, wa ikhza'ihim, a kunyatar da su, a tozarta su, wa ibadihim, a nisantar da su, wa iqsa'ihim, a ƙaurace musu, wa taba'ud minhum, a nisance su, wa min musahabatihim, a daina abota da su, wa mu'asharatihim, ba wata zamantakewa tsakaninka da su, wa taqarrubi ila Allah azza wa jalla bi mujanabatihim, a nemi kusanci zuwa ga Allah da ƙaurace musu, wa muhajaratihim, da nisanta su. Wannan ijma'i ne na Ahlus sunna. Jama'ar ƙungiyar Izala ne kawai suka saba, amma Ahlus sunna gaba ɗaya sun yi ijma'i akan wannan. Suka biru Gombe ne kawai ba sa ciki. To mu je malam, ya ce wal uqubatu bil hajri lil mubtadi, a ayuwa dan bid'a azaba ta hanyar ƙaurace masa, ihdal uqubati shar'iyya, wannan ladabtarwa ce wacce shari'ar musulunci ta zo da ita, allati yunziluha Ahlus sunnati bil mubtadi'a, ladabtarwa ce wacce shari'a ta zo da ita, Ahlus sunna suke riskar da ita zuwa ga 'yan bid'a, hasabal biɗa, gwargwadon bid'arsu, wal ahwa, gwargwadon abin da suka kirkiro suka sa cikin addini, allati yatalabbasuna biha, waɗanda suke aikatawa, wa minha ma taqaddamat al-isharatu ilaihi, daga ciki akwai waɗanda magana akan su ta gabata. To mu je malam.
المبحث السادس: الأدلة من الكتاب والسنة.
Na'am.
الأدلة من الكتاب والسنة والإجماع على هجر المبتدع ديانة. هذا التأصيل العقدي، الزجر بالهجر للمبتدع ديانة، مستمد من دلائل الكتاب مستمد من دلائل الكتاب والسنة والإجماع، وإلى بيان بعض منها.
مستمد.
أولا، الكتاب العزيز، ففيه آيات كثيرة في التأكيد على الموالاة في الله والمعاداة فيه في سور البقرة وآل عمران والأنعام والنساء والمجادلة وغيرها. ونقتصر هنا على ذكر أربع آيات من السور: الأنعام والنساء وهود والمجادلة، والتي نص العلماء في تفسيرها على عقوبة المبتدع بالهجر ودلالتها عليه، وذلك باعتبار عموم اللفظ في كل آية، وهذا هو المعتبر دون خصوص السبب. ففي عموم كل آية منها دليل على الهجر والإعراض والاجتناب والمجالسة لكل مبتدع محدث في الدين حتى يفيء. وعلى هذا تدل كلمة من تراه من المفسرين وغيرهم. وهذه من أجل الفوائد في تفسير النصوص من آيات أو حديث، إذ يشمل تفسيرها أمرين: الأول، ما هي نص فيه.
طيب، المبحث السادس، gaba ta shida, Ita ce al'adillatu min alkitabi was sunnati wal ijma'i ala hajril mubtadi'i diyanatan. Malam zai koro, zai sa sanda na ilimi ya koro mana dalilai da ayoyi da hadisai da maganganun malamai da ijma'i na Ahlus sunna waɗanda za su tabbatar mana cewa ƙauracewa ɗan bida'a addinin musulunci ne, rukuni ne, ginshiki ne cikin aƙida ta Ahlus sunna, abu ne tabbatacce cikin addinin musulunci. To malam zai fara, yace fa hadha ta'silul aqdi, wannan magana da muke yi ta aƙida, azzajru bil hajr lil mubtadi'i diyanatan, shine azabtar da ɗan bid'a ta hanyar ƙaurace masa, diyanatan, ayi haka a matsayin addini, mustamaddun min dalailil kitabi was sunnati wal ijma'. Wannan abu ne da aka samo shi daga dalilan Qur'ani da hadisi da ijma'i. Wa ila bayani ba'd minha, ka saurari wani ɓangare na waɗannan dalilai. Yace awwalan alkitabul aziz, ga dalilai na daga Qur'ani. Yace fa fihi ayatun kasiratun fit ta'kidi ala al muwalati fillahi wal mu'adati fi. Qur'ani yana cike maƙil da ayoyin da suke nuna wajabcin so dan Allah da gaba da ƙiyayya saboda Allah. Mu so wasu mutane saboda na Allah ne, mu yi gaba, mu yi ƙiyayya, mu yi rashin gamuciji da wasu mutane saboda ba na Allah ba ne, saboda ‘yan bid'a ne ko mushrikai ne, mu yi gaba da su iya ƙarfinmu. Fi suwar, ya ce ga surorin da zan ɗebo muku waɗannan ayoyin, zan kawo daga Baƙara da Ali Imrana da An'ami da Nisa'i da Mujadila. Wasu suna cewa Mujadala ko suratul Mujadala, amma suratul Mujadila shine daidai. Qad sami Allahu qawla lati tujadiluka, da aka suratul Mujadila wa ghairiha, da wasu surorin cikin Qur'ani. Yace wa naqtasiru huna ala dhikri arba'i ayatin min suwar al-An'am wan Nisa wa Hud wal Mujadila. Za mu takaita koro wasu ayoyi guda huɗu kawai daga waɗannan surori da muka ambata. Wallati nassa ulama'u fi tafsiriha ala uqubati al-mubtadi'i bil hajri wa dilalatiha alayhi. Za mu kawo ayoyin da malaman tafsiri suka ce waɗannan ayoyin su ne suka ce a yi wa ɗan bid'a azaba ta hanyar ƙaurace masa, kuma malaman tafsiri suka ba da shaida cewa ayoyin ne suka nuna haka. Malam, kana tare da ni? Wa zalika bi itibari umumin lafzi fi kulli ayatin. Kowace aya gamamman lafazinta ya nuna haka. Wa hadha huwa al-mu'tabar, wannan shine abun dogaro, duna khususi sabab, ba tare ba da mun duba cewa ayar tana da sababin sauka ba, saboda dama ai ka'idar da ake amfani da ita kenan, al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Idan ayar ta sauka akan wane da wane, to hukuncinta kuma gamamme ne ga duk wanda ya siffanta da irin siffarsu. Fa fi umumi kulli ayatin minha dalilun ala al-hajri wal i'rad wal ijtinab. Ayoyin idan muka kalle su ta hanyar abin da suke nunawa na gamewar hukuncin su, to suna nuna cewa za a iya ladabtar da duk wani ɗan bid'a ta hanyar ƙaurace masa da bijire masa da nisantarsa. Wal mujalasa wal ijtinabi wal mujalasa, a ƙaurace masa ta hanyar rashin zama da shi. Likulli mubtadi'in muhdisin fid din hatta yafi'a. Duk wani ɗan bid'a wanda yayi ƙage cikin addini, ya ƙago abubuwan da babu su cikin addini, hatta yafi'a, har sai ya tuba. Wala hadha tadullu kalimatu man tarahu min al-mufassirin wa ghairihim. Zan koro maka malaman tafsiri waɗanda maganganunsu suke tabbatar da wannan abu. Wa hadhihi min ajli al-fawaid fi tafsir an-nusus min ayatin aw hadithin idh yashtamilu tafsiruha al-amrayn. Wa hadhihi, wannan magana, min ajli al-fawaid fi tafsir an-nusus, zan kawo ne a matsayin fa'idoji na tafsirin nassoshin ayoyin ko hadisan da muke magana kansu. Idh yashmilu tafsiruha amrayni, Domin ayoyin ko hadisan da za mu koro, fassara ayoyin ya ƙunshi abu biyu. Al'awwal ma hiya nassun fihi, abinda zaka tarar ayoyin nassi ne ƙarara akan ƙaurace wa ɗan bid'a da azabtar da shi ta hanyar ƙaurace masa. Asani.
الثاني ما يؤخذ منه حكم له وإن لم يكن نصا باعتبار العموم والاستنباط من كتاب الله تعالى وأسرار تنزيله، وكما في حديث الصحيفة المشهور: أو فهما يؤتيه الله رجلا في كتابه. وهذه قاعدة شريفة فلا يفوتنك الوقوف عليها، وبخاصة لدى الإمام الشاطبي رحمه الله تعالى وعنه، بل بأبسط في كتاب حد الإسلام حقيقة الإيمان. وإلى بيانها. الأول منها قول الله تعالى في تفسير سورة الأنعام: وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين. وفي هذه الآية دلالة على تحريم على البدع والأهواء وعلى الكبائر والمعاصي. قال القرطبي رحمه الله تعالى: في هذه الآية رد من كتاب الله عز وجل على من زعم أن الأئمة الذين هم حجج وأتباعهم لهم أن يخالطوا الفاسقين ويصوبوا آراءهم ويصوبوا آراءهم تقية.
ويصوبوا آراءهم تقية.
وذكر الطبري عن أبي جعفر محمد بن علي رضي الله عنه أنه قال: لا تجالسوا أهل الخصومات فإنهم الذين يخوضون في آيات الله. قال ابن العربي رحمه الله: وهذا دليل على أن مجالسة أهل البدع أهل الكبائر لا تحل. قال ابن خويز
من داد.
داد، نعم.
من خاض
من خاض في آيات الله تركت مجالسته
تركت مجالسته.
وهجر
وهجر.
وهجر مؤمنا كان أو كافرا.
نعم.
قال: وكذلك منع أصحابنا الدخول إلى أرض العدو وكنائسهم والبيع ومزاة الكفار.
والبيع.
والبيع، نعم، والبيع ومزاة الكفار وأهل البدع، وألا تعتقد مودتهم.
تعتقد مودتهم.
وألا تعتقد تعتقد مودتهم ولا يسمع كلامهم ولا مناظرتهم.
تعتقد مودتهم.
ثم ذكر بعض الآثار عن سلف في هجر المبتدعة.
طيب.
نعم.
الثاني أبو نبي يتي ما يؤخذ منه حكم، ما يؤخذ منه حكم له وإن لم يكن نصا باعتبار العموم والاستنباط. Abinda shi ba nassi bane, amma ta fuskar umumul lafz da kuma al-istinbat za a iya fitar da hajrul mubtadi daga wannan nassi min kitabillahi ta'ala wa asrari tanzilihi, abinda ya shafi ayoyin Allah cikin Qur'ani, wa kama fi hadisi sahifatil mashhur, kama yanda ya zo a cikin hadisin sahifa, mashhurin hadisi, aw fahaman yu'tihi Allahu rajulan fi kitabihi, kama yanda manzo Allah ya faɗa cikin hadisin sahifa din, aw fahaman yu'tihi Allahu rajulan fi kitabihi, ko wata fahimta wacce Allah yake bawa wani mutum a cikin littafinsa, ya buɗa masa, ya bashi fahimta da gane ma'anonin littafinsa. Wa hadhihi qa'ida sharifa. Amma fa wannan ba yana nufin wani yau zai gano wani abin da ba taɓa gano shi a Qur'ani ba ya ce ai fahaman yu'tihi Allah. Ka gane? Kama yanda Tijjani da Inyas da zindiƙan mabiyansu suke da wannan aƙida, wai yau kawai za a iya wayar gari gobe 2024 ɗin nan, kawai wani ya ce ya gano wani abu, a ce ya aka, ya ce ai kawai yana zaune kawai sai ya ji kama ana masa wahayi, sai kawai ya gano wani abu. A ƙarya ne, babu wannan a musulunci. An gama gano komai. Baki kawai zaka ja ka karanta, baki kawai zaka ja ka karanta wa mutane ka fassara musu, babu wani abu da ya rage wanda ba a gano ba. In ka ce ka gano wani abu sabo, ƙarya ne. To wallahi ɓata ne da kafirci da zindiƙanci. Ya ce wa hadhihi qa'idatun sharifa, ce wannan ƙa'ida ce mai mahimmanci, fala ya futannaka alwuqufu alaiha, kada ka bari wannan ƙa'ida ta kubce maka. Wa bi khassatin ladal Imam Shatibi rahimahullah, kama da Imam Shatibi ya magana cikin al-i'tisam, wa anhu, bal bi absata fi kitab Haddul Islam wa Haqiqatul Iman, shi ma na Shatibi din ne. Ko kuma afwan, shi Haddul Islam wa Haqiqatul Iman naqala an Shatibi.
Wa ila bayaniha. To bismillah, za mu shiga cikin magana kan waɗannan dalilai da suke nuna ƙauracewa 'yan bid'a da yadda malaman tafsiri suka fitar da hakan. Mina qaulullahi ta'ala fi suratul an'am. Na farko, aya mai lamba ta 68 cikin suratul an'am. Allah ya ce wa idza ra'aita allazina yaquduna fi ayatina. Allah ya ce idan kaga waɗanda suke barna cikin ayoyinmu, masu kutsawa cikin ayoyin Allah suna barna, 'yan bid'a kenan, su ƙaryata wani sashi na ayoyin, su gurgunta wani sashi na ayoyin, su yi abin da suka ga dama cikin ayoyin Allah, suna wasa da su. Fa'a'rid anhum, Allah ya ce to ka ƙaurace musu, hatta ya kudu fi hadisin ghairihi, sai ranar da suka tuba. Wa in ma yunsiyannaka shaytanu, idan shaiɗan ya mantar da kai har ka fara zama inuwa ɗaya da irin waɗannan mutane masu kutsawa cikin ayoyin Allah, suna wasa suna izgili, to fala taqud ba'da dhikra, kada ka ci gaba da zama bayan katina, ma alqaumin zalimin, tare da waɗannan azzalumai masu fasikanci da wasa da kutsawa cikin ayoyin Allah. Yace wa fi hadhihi al-ayati dilalatun ala tahrimi mujalasati ahli al-bid'a wal ahwa. A cikin wannan aya akwai hukunci na haramcin zama inuwa ɗaya da 'yan bid'a wa ahlil kaba'ir wal ma'asi, da haɗa inuwa ko haɗa hanya da masu saɓan Allah fasikai. Alal Qurtubi, Qurtubi rahimahullahu ta'ala ya ce fi hadhihi al-ayati raddun min kitabillahi azza wa jalla ala man za'ama anna al-a'immata alladhina hum hujaj wa atba'ahum lahum an yukhalitu al-fasiqina wa yusawwibu ara'ahum taqiyatan. Qurtubi ya ce wannan ayar ta nuna cewa ba daidai ba ne abin da wasu mutane suke cewa wai manyan malamai za su iya cakuduwa da 'yan bid'a don su yi amfani da wannan cakuduwa da su wajen gyara musu inda suka saba wa ƙur'ani da hadisi. Ya ce wannan ba daidai ba ne. Ya ce wa zakara Tabari, ya ce Imamu Tabari ya ambata an Abi Ja'far, daga Abi Ja'far Muhammad ibn Ali radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, annahu qala, Muhammad ibn Ali radiyallahu anhu ya ce la tujalisu ahlal khusumat, ya ce ku daina zama inuwa ɗaya da 'yan bid'a masu husuma a cikin addini, fa innahum alladhina yakhuduna fi ayatillah, ya ce waɗannan su ne waɗanda suke kutsawa cikin ayoyin Allah. Qala Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi al-Maliki ya ce wa hadha dalilun ala anna mujalasata ahli al-kaba'ir la tahil. Ibn al-Arabi al-Maliki ya ce wannan dalili ne akan cewa zama inuwa ɗaya da fasikai masu saɓan Allah haramun ne. Yace wa qala Ibn Khuwayz min dad man khaba fi ayatillah, duk wanda ya kutsa yayi izgili da wasa cikin ayoyin Allah, turikat mujalasatuhu, to ba a zama inuwa ɗaya da shi, wa hujira, za a ƙaurace masa, mu'minan kana au kafiran, mumini ne ko kafiri. Qala, ya ce wa kadhalika mana'a ashabuna ad-dukhula ila ardil adu, saboda haka ashabuna, ya ce malamanmu. Wane ne yake magana?
Ah, wannan ne.
Ba ka wa yake magana? Wa yake magana?
Ibn al-Arabi.
Ibn al-Arabi, ashabuna al-Malikiyya kenan, malaman Malikiyya. Yace wa kadhalika mana ashabuna ad-dukhula ila ardi al-adu, dan haka haka yake a mazhabar mu ta Malikiyya, haramun ne musulmi ya tashi ya shiga ƙasar arna wacce take yaƙar musulmi, akwai yaƙi tsakaninsu da musulmi. Wa kana'isihim, kuma haramun ne shiga cikin coci-coci. Wal biya, haka nan haramun ne shiga wurin bauta na Yahudawa, shine biya. Wa mujalasatul kuffar, kuma zama inuwa ɗaya da arna duka haramun ne a mazhabar Malikiya. Wa ahlil bid'a, haramun ne zama da yan bid'a. Wannan ba iya Malikiya ba, ijma'i ne na malamai gaba ɗaya.
Wa Allah tu'taqada mawaddatuhum, haramun ne a sa ƙaunarsu a cikin zuciya, aw wala yusma'a kalamuhum, ko a tsaya ana sauraron zancen yan bid'a, wala munazaratuhum, kuma haramun ne a yi munazara, a yi muƙabala da yan bid'a, in dai ba wacce ake ganin tana da amfani ko wata fa'ida ba, kamar yadda wasu daga cikin magabata suka yi a inda suke ganin munazarar haramun ne. Amma asali ma a wajen magabata munazara da 'yan bid'a ma gaba ɗaya bata halatta ba, sai inda za ta haifar da ɗa mai ido, za ta zama sanadin karya su da rusa su da sanadin fallasa su da nuna wa mutane miyagun aƙidunsu a inda ba a san waɗannan aƙidu nasu ba. Amma inda Ahlus sunna su ne masu ƙarfi, Ahlus sunna su suke da yawa, bid'ar ba ta da ƙarfi, mushrikai ba su da wani ƙarfi, ba su da ta cewa, to a nan ba a ma munazara da su, domin munazara da su a irin wannan lokaci za ta fito da su ne. ثم ذكر بعض الآثار عن السلف في هجر المبتدعة. Sannan Qurtubi ya koro maganganu masu yawa da suke nuna ƙauracewa 'yan bid'a daga maganganun magabata.
نعم. وقال الشوكاني رحمه الله تعالى: وفي هذه الآية موعظة عظيمة لمن يتسمح لمجالسة المبتدعة الذين يحرفون كلام الله ويتلاعبون بكتابه وسنة رسوله ويردون ذلك إلى أهوائهم المضلة وبدعهم الفاسدة، فإنه إذا لم ينكر عليهم ويغير ما هم فيه فأقل الأحوال أن يترك مجالستهم، وذلك يسير عليه غير عسير. وقد يجعلون حضوره معهم مع تنزهه عما يتلبسون به شبهة يشبهون بها على العامة، فيكون في حضوره مفسدة زائلة على مجرد سماع المنكر. نعم. وقد شاهدنا من هذه المجالس الملعونة ما لا يأتي عليه الحصر، سبحان الله. وقمنا في نصرة الحق ودفع الباطل
بما قدرنا عليه.
بما قدرنا عليه، وبلغت إليه طاقتنا. ومن عرف هذه الشريعة المطهرة حق معرفتها علم أن مجالسة أهل البدع المضلة فيها من المفسدة أضعاف أضعاف
أضعاف أضعاف ما في
مجالسة من يعصي الله بفعل شيء من المحرمات، ولا سيما لمن كان غير راسخ القدم في علم الكتاب والسنة قدم في علم الكتاب والسنة، فإنه ربما ينفق عليه من كذباتهم وهذيانهم ما هو من البطلان بأوضح مكان، فينقضع في قلبه ما يصعب علاجه ويعسر دفعه، فيعمل بذلك مدة عمره، ويلقى الله به معتقدا أنه من الحق، وهو والله من أبطل الباطل وهو والله من أبطل الباطل وأنكر المنكر.
قدمي وهو والله وقال الشوكاني، إمام الشوكاني cikin a'a
فتح القدير.
Cikin Al-Fathul Qadir.
نعم.
Imam Shaukani shi ma ya ce wa fi hadhihi al-aya wa idza ra'aita alladhina yaquduna fi ayatina, ya ce wa fi hadhihi al-aya mau'izatun azima, wannan aya wa'azi ne mai girma liman yatasammahu bi mujalasati al-mubtadi'a, ga waɗanda suke yin sako-sako ‘yan izala. Shaukani yana magana, Kabiru Gombe, Shaukani yana magana. Ka duba Al-Fathul Qadir na Imamu Shaukani, ya ce wannan aya wa'azi ne ga ƙungiyar izala, liman ya tasammahu bi mujalasatil mubtadi'a, mutanen da suke yin rangwame, su yi rangwame, su yi sako-sako game da sha'anin zama inuwa ɗaya da gawurtattun 'yan bida'a, har akai ga yabansu ma da koɗa su. Allazina yuharrifuna kalam Allah, mutanen da suke jirkita maganar Allah, wa yatala'abuna bi kitabillah, masu wasa da littafin Allah, wa sunnati rasulillah, masu wasa da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yurudduna dhalika ila ahwa'ihim almudilla, su ɗebi ayoyin Allah, su kwashi hadisan manzon Allah, su tarkata, su zuba su ƙarƙashin bid'o'insu da son zuciyarsu, su yi musu abin da suka ga dama. Fa innahu, lallai wannan wanda yake yin sako-sako, yake rangwame Yana cakuduwa da 'yan bid'a, yana zama da su har ya kai ga yabansu. Idza lam yunkar alaihim, idan bai yi wa 'yan bid'a inkari ba, wa yughayyir ma hum fihi, bai kuma iya canja abin da suke yi na barna cikin addinin Allah ba, fa aqallul ahwali an tutraka ko an yatruka mujalasatahum. To iya dan abin da ya kamata a ce, alal aƙalli abin da zai iya shine kada ya yadda ya zauna inuwa ɗaya da su. Wato Balalau, Kabiru Gombe, idan ba za ku iya faɗa da 'yan ɗariƙa da kafircinsu da zindiƙancinsu ba, to abin da kawai muke so da ku, da Allah kada mu sake ganin ku inuwa ɗaya da su. Ku bar mana su, da ƙarfin Allah da iyawar Allah za mu maganinsu da iyawar Allah da ƙarfinsa. Amma mu iya abin da muke nema a wajen ku, in ji Imamu Shaukani, aƙallul ahwali an yatruka mujalasatahum, ba ma san mu sake ganin ku inuwa ɗaya da waɗannan zindiƙai da waɗannan shaiɗanu maƙiyan Allah, matsiyata, masu yaƙar musulunci, masu yaƙar tauhidi. Yace wa zalika yasirun alaihi ghairu asir. Imamu Shaukani ya ce wannan abu ne mai sauƙi gare ku ‘yan izala, ba wani abu ne mai wahala aka ɗora muku ba. Kawai kada a sake ganin ku inuwa ɗaya da ‘yan ɗariƙa, kada a sake ganin ku inuwa ɗaya da ra'asul jarima, kada a sake ganin ku inuwa ɗaya da duk wani gawurtaccen ɗan iskan gari da yake yaɗa shirka da kafirci a wannan yanki namu. Wa qad yaj'aluna hudurahu ma'ahum ma'a tanzihihi amma yatalabbasuna bihi shubhatan yushabbihuna biha 'ala al'amma, fa yakunu fi hudurihi mafsadatun za'idatun ala mujarradi sama'il munkar. Yace waɗannan 'yan bid'a suna amfani da zaman da wani wanda ake ganin yana da alaƙa da sunna ko yana kusa da ahlus sunna, suna amfani da halattar da yake yi, suna bid'a yana halatta ko ya halarci wajen zamansu, suna amfani da wannan ya zama shubuha a wajen jahilai, su ce to a gashi wane ma ba ku gan mu inuwa ɗaya da su wane ba, ba ku gan mu tare da ƙungiyar izala ba. To ƙungiyar izala dama ai ta rushe tintin, ta zama ƙungiyar siyasa da tarkata ɗan abin duniya da alaƙa da 'yan siyasa. Fa yakunu fi huduri mafsadatun za'idatun ala mujarradi sama'il munkar. Da haka sai zama an samu barna har guda biyu: ga zuwansa ya zama sanadiyar ruɗar wasu mutane, ga kuma mafsada ta cewa ya zauna yana sauraron abin da suke faɗa. Ya yi ɓarna biyu. Ina ba muna fahimta, yana tsaye da ciki kuma kama wata 9. Ya yi ɓarna biyu cikin addini bai sani ba. Ya ce wa qad shahadna min hadhihi al-majalis al-mal'una ma la ya'ti alaihi al-hasr. Imam Shaukani ya ce wallahi mun ga irin waɗannan mutanen, mu ma wallahi mun gani waɗannan majalis. Ya ce wuraren nan da ake cakuɗuwa 'yan bid'a da waɗannan gurɓatattu, ya tsine wuraren, ya ce majalis mal'una, waɗannan tsinannun wurare da ake zuwa a haɗu a zauna da 'yan bid'a. Ya ce ma la yati alaihi alhasr, mun ga abu mai yawa. Wa qumna fi nusratil haqqi wa daf'il batil. Shaukani ya ce mun yi iya ƙoƙarin mu bima qadarna alaihi, abin da za mu iya yi, wa balagat ilaihi taqatuna, iya ƙarfin mu mun yi ƙoƙarin yi wa al'umma bayani da tantancewa al'umma zare da abawa cewa bai halatta a bar waɗannan mutane suna yaban 'yan bid'a ba. Mun fito mun yi bayanin 'yan bid'a, mun tona musu asiri. Ya ce wa man Arafa hadhihi shari'ata al-mutahhara haqqa ma'rifatiha alima anna mujalasata ahli al-bid'a al-mudilla fiha min al-mafsadati ad'afu ad'af ma fi mujalasati man ya'si Allah bi fi'li shay'in min al-muharramat. Shaukani ya ce wallahi duk wanda ya san shari'ar Allah zai gano cewa zama inuwa ɗaya da 'yan bid'a gagarumar ɓaraka ce, ɓarna ce gagaruma cikin addini, sama da haɗa tafiya ko zama da masu saɓan Allah. Wala siyama liman kana ghaira rasikil qadami fi ilmi alkitabi was sunna, musamman ma ga wanda kafarsa bata riga ta kafu ba wajen sanin ingantacciyar aƙida tatacciya daga Qur'ani da hadisi.
Fa innahu rubbama yanfiqu alaihi, rubbama yunaffaqu alaihi min kadhibatihim wa hadayanihim ma huwa min al-butlani بأوضح مكان، فينقدح في قلبه، فيصعب علاجه ويعصر دفعه، فيعمل بذلك مدة عمره، ويلقى الله به معتقدا أنه من الحق، وهو والله من أبطل الباطل وأنكر المنكر. إمام الشوكاني يتشي saboda wanda bai da ilimi za a iya yi masa dabara, a yi masa wayo, a shigar masa da bid'o'i marasa tushe cikin addini, har abin ya samu gurbi a cikin zuciyarsa ya zauna, ta yanda kuma ɓamɓaro wannan bid'ar daga zuciyarsa da yi masa maganin, a yi masa magani ya warke daga wannan muguwar aƙida, abu ne wanda zai yi wahalar gaske. Mai yiwuwa har ya mutu ya haɗu da Allah da wannan muguwar aƙida zai haɗu da Allah, tare da cewa aƙidar min abtalil batil wa ankaril munkar, tare da cewa aƙidar muguwar aƙida ce mara tushe, ba ta da asali cikin addini ko kaɗan.
نعم.
Jama'a, nan za mu tsaya mu yi sallah, lokaci yayi, sai zama zama ɗaya ya rage mana wanda za mu ƙarasa wannan littafi insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
السلام.